Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya bayyana cewa zai iya tsayawa takarar kujerar sanata mai wakiltar Nasarawa ta Arewa a shekarar 2027 sakamakon kiraye-kirayen da ake yi masa na ya tsaya takara. Gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya umarci masu riƙe da muƙaman siyasa, wato masu riƙe da muƙamai a gwamnatinsa da ke neman tsayawa takara a zaɓen 2027 da su yi murabus kafin ranar 30 ga watan Maris ɗin nan da muke ciki. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta ce a ranar Talata mai zuwa mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima zai karɓi gwamnan jihar Dauda Lawal zuwa cikin jam'iyyar a hukumance. Yayin da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da sakataren ƙaramar hukumar Kibiya a jihar Kano bayan sun kai hari gidansa da ke garin Minya. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Asabar 2 ga watan Shawwal shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar. Fara kanan labaran kuka kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya bayyana cewa zai iya tsayawa takarar kujerar sanata mai wakiltar Nasarawa ta Arewa a shekarar 2027. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin wata ziyara da mambobin majalisar zartarwar jihar ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan Dr. Emmanuel Akabe suka kai masa a gidansa na Gudi da ke ƙaramar hukumar wato Akwanga. Sule ya ce shugabanni da masu ruwa da tsaki da dama na jihar na matsa masa lamba da ya tsaya takarar kujerar sanatan yankin na Arewa, wato Nasarawa ta Arewa, yana mai cewa yana duba yiwuwar tsayawa takarar duba da cewa baya son masu kiraye-kirayen a gare shi kan tsayawa takarar su ji kamar bai mutunta su ba. Ya ce zai iya yi musu alƙawarin zai tsaya takara idan lokaci ya yi, inda ya ce a baya ya yi shirin mara wani ɗan takara baya, amma ya sauya ra'ayinsa bayan kiraye-kirayen da ya tsaya takarar. Gwamnan ya ce yana tuntuɓar masu ruwa da tsaki, sarakunan gargajiya da manyan 'yan siyasa duka yankin Nasarawa ta Arewa kafin yanke hukuncin. Gwamna Sule dai wa'adin mulkinsa na gwamnan jihar zai ƙare ne a shekarar wato a 2027 bayan yin wa'adi biyu. A jawabinsa, mataimakin gwamnan ya sake jaddada goyon bayan majalisar zartarwar jihar ga gwamnan, yana mai cewa za su ci gaba da mara masa baya har zuwa ƙarshen wa'adin mulkinsa. Gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya umarci masu riƙe da muƙamai a gwamnatinsa da ke neman tsayawa takara a zaɓen 2027 da su yi murabus kafin ranar 30 ga watan Maris ɗin nan da muke ciki. Alia ya ce ya bayar da umarnin ne domin ɗorewar ci gaba a faɗin jihar. A wata sanarwa da mai ɗauke da sa hannun babban sakataren yaɗa labaransa Tosin Kula ya fitar, ya ce gwamnan ya bayar da umarnin ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin wata tawaga a gidan gwamnatin jihar da ke Makurdi. Gwamnan ya jaddada cewa yin murabus ɗin masu riƙe da muƙamai a gwamnatinsa da wuri zai baiwa gwamnatinsa damar cike gurbinsu da kuma tabbatar da ci gaba da harkokin mulki. Gwamnan ya nanata ƙudurin gwamnatinsa na ganin ta cimma manufofinta na ci gaba, yana mai jaddada cewa babu abin da zai kawo cikas ga ayyukan da yake yi na inganta jihar. Ya kuma yi kira ga masu hannu da shuni da su bayar da goyon baya ga ƙoƙarinsa na inganta ci gaban jihar ta Benue. Jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ta kammala dukkan shirye-shiryen karɓar mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima, wanda zai karɓi gwamnan jihar Dauda Lawal zuwa jam'iyyar APC a hukumance a ranar Talata. Shugaban jam'iyyar na jihar Tukur Ɗanfulani Mai Katako ne ya bayyana hakan a yayin taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a sakatariyar jam'iyyar APC da ke Gusau a yau Asabar. Ya ce jam'iyyar a jihar ta yi matuƙar farin ciki Da sauya sheƙar da Gwamna Dauda Lawal ya yi zuwa cikinta a kwanakin baya, inda ya ce mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima tare da shugabannin jam'iyyar APC na ƙasa za su ziyarci jihar domin karɓar wato gwamnan zuwa cikin APC. Ɗan Fulani ya yi kira ga ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar a faɗin unguwanni 147 da ke cikin ƙananan hukumomi 14 da ke jihar da su fito baki ɗaya domin karrama ziyarar da mataimakin shugaban ƙasan zai yi a jihar. Ɗan Fulani ya kuma yi kira ga 'yan jam'iyyar da su haɗa kai su manta da ɓangaranci a cikin jam'iyyar ta APC. Masu kallon mu, labaran daren kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Barka da sallah daga kamfanin Alrayan Vegetable Oil. Domin girke-girken shagulgulan sallah, kar ku manta ku yi amfani da man girki na Alrayan Vegetable Oil. Ga lita 25, ga kuma lita 10, ga kuma ɗan autanmu lita 5. Man girkin Alrayan ya yi daban a cikin sauran mai.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Tsohon babban hafsan sojin ƙasa a Najeriya, Laftanar Janar Tukur Buratai mai ritaya, ya ce bai kamata a ɗora masa laifin rashin bayyana sunayen waɗanda ke tallafawa ayyukan ta'addanci a Najeriya ba. Buratai ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a hirarsa da Channels TV, inda ya ce gwamnati ta san tushen matsalar. A cewarsa, bai kamata a ce ya ɗauki nauyin bayyana sunayen masu hannu a aikata ta'addanci a ƙasar nan ba, yana mai cewa ba iya maganar su ne kawai ba, hukumomi sun san dalilin da ya sanya ba a fitar da sunayen ba. Ya ce kamata ya yi a ɗauki matakin duba da cewa har yanzu waɗannan mutane suna cikin al'umma kuma suna wato kuma an san su. Ya kuma ƙara da cewa kamata ya yi gwamnati ta gyara tubabbun 'yan ta'addan da suka miƙa wuya ga jami'an tsaro ta hanyoyi daban-daban. Buratai ya kuma yi tir da ƙalubalen rashin tsaro da ƙasar nan ke fuskanta, inda ya yi kira da a samar da ingantaccen bayanai don magance matsalar. Ya kuma yi kira ga gwamnati da ta ɗauki ƙarin jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a faɗin ƙasar nan. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da sakataren ƙaramar hukumar Kibiya a jihar Kano bayan sun kai hari gidansa da ke garin Dinya. Kakakin majalisar ƙaramar hukumar, Honorable Sabo Yusuf Usman ne ya shaidawa BBC cewa lamarin ya faru ne a daren ranar Juma'a. Lamarin ya faru da misalin ƙarfe 1 na dare yayin da sakataren yake tsaka da bacci a gidansa. Ya bayyana cewa maharan sun fara tayar da ɗan sakataren da ke kwance a harabar gidan, inda suka tilasta masa buga ƙofar mahaifinsa ya yi kamar yana fama da ciwon ciki. Ya ƙara da cewa bayan ya ƙwanƙwasa, mahaifin nasa ya tambaye shi wane ne, sai dai ya shaida masa cewa ɗansa ne kuma yana fama da ciwon ciki, inda mahaifin ya buɗe masa ƙofa, yayin da nan take 'yan bindigar suka kama shi tare da yaron. Ya ƙara da cewa daga baya maharan sun sako yaron, sai dai sun tafi da mahaifin kafin jami'an tsaro su je wurin. A nan kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta kama wani da ake zargi mai garkuwa da mutane ne a ƙaramar hukumar Akwanga da ke jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, SP Rahman Nansel ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a ranar Asabar a garin Lafiya, babban birnin jihar. Ya ce hakan wani gagarumin ci gaba ne a ƙoƙarin da rundunar take yi na yaƙi da miyagun laifuka a faɗin jihar. Kakakin ya ce rundunar ta samu rahoton wanda ake zargi ne a ranar 20 ga watan Maris da misalin ƙarfe 5 na yamma cewa an gan shi ɗauke da makamai a yankin. Ya ce hakan ya sanya aka aike da jami'an tsaro cikin gaggawa zuwa wurin, inda suka samu nasarar kama shi, wanda ya kasance ɗan ƙabilar wato Rugar Hassan ne a yankin Adudu da ke ƙaramar hukumar Awe a jihar, yana da shekaru 32. A binciken da jami'an suka gudanar da wanda ake zargi, an gano yana ɗauke da bindiga ƙirar AK-47 ɗaya tare da harsasai huɗu. Kakakin ya ce a halin yanzu wanda ake zargi na sashen binciken manyan laifuka na jihar domin ci gaba da gudanar da bincike, inda jami'an tsaro za su ci gaba da gudanar da bincike domin kama sauran waɗanda ake zargi. Ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Shettima Jauro Muhammad ya nanata ƙudurin rundunar na tabbatar da tsaro a faɗin jihar. Ya kuma buƙaci al'ummar jihar da su ci gaba da bayar da bayanai masu inganci a kan lokaci don tallafawa ayyukan da ake yi na ci gaba da yaƙar masu aikata laifuka a faɗin jihar. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran daren kenan daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.